Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Dr. Khalil kashi na 17 wanda Khaleesat Haiydar ta rubuta, wanda muke kawo muku shi a wannan dandali namu mai suna Dariya Zalla TV. Muna farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe da kuma addu'o'i da kuke mana da fatan alkhairi. Muna godiya sosai da sosai. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Inna da Abba suka sa Ashina a gaba, suke ƙare mata tatas. Sannan Inna take cewa inda za ta gama mijin nata da sai ta shuka mai rashin mutuncin da kare ma ba zai ci ba. Abba ya ce, kin gani ko? To a ce ba zan aurar da ita ba, na san abin da suke kullawa da shi. Inna ta bi shi da kallo baki buɗe ta ce, anya tana da lafiya ma kuwa 'yar nan, kuma ɗingishin me take? Abba ya ce, wai bugewa ta yi. Inna ta ce, dama haka Fatima ta zama ban sani ba. Abba ya murmushi kawai ya ce, bari ki ji ta yanda suka haɗu da yaron har ya aure ta. Inna ta baza kunnuwa tana sauraron sa. Abba ya fayyace mata komai tun daga farko har ƙarshe, har ma da dalilin da ya sa bai gaya mata gaskiya ba da farko. Inna na wuci ta ce, ai ko da zan ga wannan ɗan iskan yaron da sai na shuka mai rashin mutuncin da kare ma ba zai ci ba. Maza maza a maido da auren nata sati 2 ma ba uku ba. Ai Sadiq jikana ne, yaro ne kuma ɗan arziki, kakarsa ma ƙawata ce sosai. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Domin ba da shawara ko kuma wanda yake so a karanta mai littafi ko kuma haɗa hulɗa da mu wajen karatun littafi, sai a tuntuɓe mu ta lambar wayanmu. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Ƙarfe 8:15 na dare Najib ya shigo gidan su Khalil. Ƙarasowa ya cikin falon ya gaida dad ɗin Khalil da ke zaune, ya amsa masa, sannan ya miƙe zai wuce sama. Kiransa dad ya kuma yi, Najib ya koma cikin falon tare da amsawa. Dad yana kallonsa da kyau ya ce, saƙo dama zan baka ka kai ma abokin naka. Ka gaya mai cewa idan ya kuskura ya ja ma kansa wani ciwon, wallahi ya nemi wani uban ba dai ni ba, ko kallon inda yake ma ni ba zan yi ba. Iyaka ma ni kawai ya bar min gida, kar wata 'yar matsiyatar banzan ta tsaya ta da hankalina a kansa idan ya ja ma kansa cuta. Najib ya yi shiru bai ce komai ba. Dad ya ce, ka ji ko baka ji ba? Juyawa Khalil ya yi ya nufi juyawa Najib ya nufi sama. Kwance ya same shi kamar mai bacci. Ga jerin kulolin abinci har uku a ajiye a ɗakin, amma ko ɗaya ba a taɓa ba. Najib na shigowa Ummi ma ta shigo ɗakin. Tana kallon Najib ta ce, yauwa gwara da ka zo Najib. Gaskiya Khalil ba zai sa min hawan jini ba a gidan nan kan wani dalilin da yake neman cutar da kansa kan abin da shi ya ja ma kansa. Ka tambaye ni yaushe rabon da ya ci abinci a gidan nan. Ni fa babu ruwana. Da ya san yana son ta ya aure ta, to me zai wulaƙanta ta? Ni dama tun farko ban yarda da auren nan nashi ba. Najib ya ce, ki yi haƙuri zan masa magana Ummi. Juyawa ta ta fice daga ɗakin. Najib ya zauna gefensa yana kallon shi ya ce, me yasa baka cin abinci Khalil? Khalil ya miƙe zaune ya ce, ba zan ci ba. Ni kawai duniyan ma gaba ɗaya babu wanda yake tausaya min. Gaba ɗaya ba a damu ba da aka ganni a cikin damuwa. Najib ya ce, to rashin cin abincin nan zai yaye maka damuwarka? Khalil ya dafe kanshi da ya yi masa nauyi a raunane ya ce, ba zan iya rayuwa ba Fatima ba, ba wanda zai gane ni. Saboda ta zame min jinin jikina. Hawaye ne ya cika idonsa a sanye ya ce, ban san zan faɗa tarkon so haka ba, na aure ta ne don in wulaƙanta ta in ci mata mutunci. Kasa ci gaba ya yi rintsa ido da ƙyar ya buɗe baki ya ce, yanzu ka san wani abu? Irin kamun da soyayyarta ta yi min lokaci ɗaya, gaskiya ba na wasa ba ne. Najib ya sauke ajiyar zuciya ya shafa kansa ya ce, na yi maka alƙawari zan mayar maka da farin cikinka, amma idan kai min alƙawari idan kuka shirya kai da ita, amma dole sai kun yi min alƙawari, idan kuka shirya kai da ita za ku yi min alƙawarin ɗaura min ‘yar uwarta, ɗaura aurena da ‘yar uwarta, saboda ni ita nake so. Khalil ya ɗaga kai yana kallon shi, miƙewa yana masa mugun kallo ya ce, ka fiye son kanka da yawa, sai ma idan za mu yi maka hanya za ka taimaka mana ko? To shi kenan, ka je ba mai taimakon ka, ni ma ba na son taimakon. Juyawa Khalil ya shige bathroom. Najib ya yi murmushi yana shafa kansa a zuciyarsa ya ce, Ba taimakon kake so ba kenan. Ashina na kwance can cikin dare, bacci ya gagare ta, duk abin duniya ya ishe ta. Kuka ma yanzu ta neme shi ta rasa. Wani zafi zuciyarta ke mata ba kaɗan ba. Sai juye-juye take tana kiran Allah a zuciyarta. Wayar Khalil da ke gefenta ne ya haske. Ta miƙe zaune da sauri ta ɗauka don dama kiransa kawai take jira. Tana ɗagawa ta saka masa kuka, duk ya rikice yana tambayar ta me ya faru kuma. Ita kanta bata san dalilin kukan ba. Da ƙyar ta iya cewa, "Kawai dai ba zan iya rayuwa ba ne ba tare da kai ba. Ina son ka." A sanyaye Khalil ya ce, "Ni ma ina son ki." Ji yayi kamar tana kusa da shi, ya runguma abarsa. Ko zai ji sanyin zugin da ke zuciyarsa ke mashi. A hankali ya ce, "Ki kwanta ki huta, kin ji matata? Na miki alƙawarin ba za ki sake kukan nan ba." Gyaɗa masa kai ta yi kamar yana ganinta. Ya lumshe ido ya ce, "To ki yi addu'a ki kwanta." Ki yi ta kuma gyaɗa masa kai. A hankali ya ce, "I love you, dear." A sanye ta ce, "I love you more." Khalil ya yi murmushi ya ce, "Nice dream" kawai, sannan ya katse kiran. Ashina ta koma ta kwanta a hankali ta lumshe idonta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Haka kwanaki suka dinga ja, Ashina da Khalil suka kasa nema ma kansu mafita. Babu abin da ke ɗaga ma Ashina hankali irin yadda ta ga ana shirye-shiryen bikinta da Sadiq. Ko nan da falonsa Abba ya hana ta sakkowa, kullum tana ɗaki kamar mayya tana ta aikin kuka. Cikin dare ne kaɗai take samun waya da Khalil saboda Ashba da wata cousin ɗin sister ɗinta da take gidan sun sa mata ido sosai. Ana saura kwana 5 bikinta da Sadiq aka kawo sadaki da kayan lefe da safe. Ranar an ga tashin hankali gun Ashina don ihu ta dinga musu tana rusa kuka a gidan tana cewa ita mijinta bai sake ta ba. Sai da Momi ta wanke ta da mari suka samu lafiya a gidan. Da yamma tana zaune a ɗaki ta haɗe kanta da gwiwa. Su Ashifa da cousin ɗinta Rahama na zaune da ƙanwar Momi suna ta faman hira, babu wanda ya bi ta kanta don tun safe take a hakan. Autar su Momi ce ta shigo ɗakin riƙe da filet ɗin farfesun kayan ciki da Momi ta yi ma Ashina ta ce a kai mata. Don mugun tausayin ‘yar tata take kawai tana shasharewa ne kawai saboda mai gidanta. Salma ta duka gaban Ashina tana kallonta ta ce, "Ashina, Momi ta ce a kawo miki." Ashina ta ɗago kanta tana kallon small mom ɗin tata da idonta ya gama kumbura. Ajiye kulan Salma ta yi gabanta ta buɗe mata ta ce, "Ki daure ki ci don Allah, ki ga ko kin ga ko breakfast ma baki yi ba." Ashina ta kau da kanta da sauri da ƙamshin farfesun ya buge ta. Ji ta yi cikinta ya hautsi ne, nan da nan amai ya zo mata, ta miƙe da sauri ta nufi bathroom da gudu. Kan ta ƙarasa ciki ta shiga kwararo amai. Miƙewa Salma ta yi da sauri ta nufe ta. Haka ma sauran mutanen da ke ɗakin, amai kawai Ashina take kamar za ta amayar da hanjin cikinta. Gashi babu abin da ta ci tun jiya. Durƙusawa Ashifa ta yi kusa da ita ta dafa ta tana mata sannu. Salma da ta shiga bayi ta ɗebo mata ruwa ta wanke bakinta, sannan ta miƙe jiki ba ƙwari ta nufi gado ta kwanta. Suka gyara gun sannan nan da nan bacci ya ɗauke Ashina. Momi suka kira ta shigo ɗakin tana kallon ‘yar tata, ta taɓa jikinta ta ji zafi, hakan ya sa ta fita ta je ta samu Abba ta ce masa Ashina ba ta da lafiya. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "A siya mata paracetamol mana a bata." Wayarsa da ke ƙara ne ya ɗaga ya miƙe ya fice daga falon yana amsa wayar. Hawaye ya cika idon Momi don ko kaɗan ba ta son abin da yake ma Ashina. A sanyaye ta miƙe ta nufi ɗakinta ta ɗauko kuɗi ta ba su Ashifa direba ya je famasi ya haɗo mata maganin zazzaɓi tukunna. Washe gari Ashina na kwance sai juye-juye take, ta rasa inda za ta sa kanta don wani mugun zazzaɓi ne a jikinta duk da magungunan da take sha. Ga wani tashi da zuciyarta ke yawan yi, kowane irin abinci ta gani nan da nan amai zai zo mata. Ashfa ce ta shigo ɗakin tana kallonta ta ce, "Sadiq na jiranta a waje." Babu musu ta miƙe da ƙyar don wani jiri ne ke kwasarta, ta sa hijab sannan ta fita. Yana zaune a kan farin kujerar roba a compound ɗin yana jiranta. Kujera ta ja ta zauna da sauri ganin faɗuwa take shirin yi. Yana kallon ta ya ce, "Wai baki jin daɗi?" Kai kawai ta gyaɗa masa ya ce, To zo ko mu je asibiti ne?" Ta girgiza masa kai da ƙyar ta ce, "Ina shan magani." Ko magana ba ta son yi saboda ita kaɗai ta san abin da yake damunta. Tana kallon shi, murya can ƙasa ta ce, "Don Allah gidan wata ƙawata nake son zuwa. Na san Abba ba zai bar ni na fita ba, ka taimaka min ka yi mai magana sai ka ce za ka kai ni." Kai za ka kai ni. Ya ce, "Okay, yana ciki ne?" Gyaɗa masa kai ta yi ya miƙe ya nufi cikin gidan. Ko kaɗan ita kam Sadiq baya ba ta haushi. Tana nan zaune ya fito daga gidan yana kallon ta ya ce, "Ki shirya ki tafi, na yi magana da Abban kuma In kuma kina son na kai ki ne to. Ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, zan je ni kaɗai. Ka jira in shirya amma sai mu fita tare." Yana nan a tsaye yana jiranta ta fito. Bayan ta gama shiryawa sannan suka fita tare. Ya ba ta kuɗin mota ya kama gabansa. A daidaita sahu kawai ta hau ba tare da ta san inda za ta ba. Ta shiga kiran Khalil, yana ɗagawa ta gaya masa su haɗu a school kawai don can ne kaɗai take tunanin asirinta ba zai tonu ba. Kusan a tare suka shigo makarantar. Khalil ya yi mugun farin cikin ganinta, ya rungume abar shi cikin mota. Ta shiga rera masa kuka a hankali. Ɗago kanta ya a sanye ya ce, "Baki da lafiya ne? Na ga gaba ɗaya jikinki ya sauya." Shiru ya kasa ci gaba yana kallonta. Ta sunkuya da kanta tana share hawayen fuskarta ta ce, "Ina shan magani ai." Kamo hannunta Khalil yana kallon 'yan yatsunta. A sanyaye ta kwanta a jikinsa tana hawaye ta ce, "Ni ba zan iya rabuwa da kai ba." A hankali Khalil ya ɗago kanta yana kuma ƙare ma fuskarta kallo kamar mai son gano wani abu. Ita ma ta ɗaga manyan idanuwanta tana kallon shi. Sake ta yi lokaci ɗaya sauri ya ce, "Wane magani kike sha a gida?" Murya can ƙasa ta ce, "Na zazzaɓi aka siya min." Buɗe mota ta ga ya koma driver seat da sauri ya tada motar. A ɗan tsorace ta ce, "Ina za ka kai ni kuma? Don Allah ka bari in tafi gida kada abbana ya fara nema na." Ya juya yana kallon ta da damuwa ya ce, "Magunguna zan siyo miki matata. Wani ba wani gun zan kai ki ba." Shiru tai tana kallon shi ya bus suka kama hanyar fita daga makarantar. Gidansa da ta ga ya nufa ita ta haɗe rai ta ce, "Don Allah ka ajiye ni in koma gida, doctor." Parking yayi ya juya ɗansa yana kallon ta ya ce, "Ba ki son in duba ki ne wai?" Bata ce komai ba amma ta ɗaure fuska. Driving ɗinsa ya ci gaba da yi a sanye ya nufi wani pharmacy ya siyo mata magungunan da ya san ya kamace ta. Duk ya fiffiddo da su daga kwalin shi ya zubar a shara don kar a ga ko na menene, sannan ya nufi cikin motar. Tana zaune ta jingina da kanta cikin kujera, ita kanta ta san daurewa kawai take duk da ta rasa me ke mata ciwo. Bayan ya shiga cikin motar ne ya ce, "Kin ci abinci?" Gyaɗa masa kai ta yi duk da bata ci ba don babu abin da ta ji take so a ranta. Nuna mata yadda za ta sha magungunan ya sannan ya ce, "Kar ki kuma shan kowane magani idan ba waɗannan ba, kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi sannan ta fita. Ya nufi gida da ita. Nesa da gidansu ta sa ya ajiye ta sannan ya ta karɓi ledan maganin hannunsa ya kamo hannunta yana kallon ta ya ce, "Ki ajiye wayarki kusa da ke please, zan kira ki." Kai ta gyaɗa sannan ta fice daga motar da sauri. Ya bi ta da kallo har ta shige gida. Ajiyar zuciya ya sauke lokaci ɗaya murmushi ya bayyana a fuskar shi. Bata samu kowa a falo ba, hakan ya sa ta nufi sama da sauri, ledar maganin hannunta tana cikin hijab ɗinta. Kan gado ta nufa ba tare da ta kalli su Ashfa ba da ke zaune a ɗakin. Ta kwanta tana mayar da numfashi kamar wacce ta yi gudu. Salma ta ce, "Har kin dawo?" Ashina ta gyaɗa masu kai kawai ta juya ba ta son magana. Har ta fara bacci Ashfa ta tashe ta wai Abba na kiranta. Da ƙyar ta iya miƙewa zaune ta ɗauki hijab ɗinta sannan ta miƙe ta fita daga ɗakin. Abba na zaune a falo ta ƙarasa a ɗan sanyaye gabanta na faɗuwa don bata san me zai ce mata ba. Ta durƙusa ta gaishe shi. Ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Shiru tai tana jiran jin me zai ce. Soye-soye Momi ke yi a kicin, hakan ya sa zuciyarta ya shiga tashi sosai. Duk da ta rikice jin hautsinewar cikin nata, sai jira take Abba ya sallame ta ya bar falon, amma Abba kawai na ta danna laptop ɗin shi. Bata ankara ba lokaci ɗaya aman ya zo mata, ta toshe baki ta miƙe da gudu ta yi nufin komawa sama ta yi aman. Amma tana kaiwa daidai stairs ta shiga kwararun amai. Miƙewa Abba yana kallon ta, Momi ma ta fito da sauri jin kakarun amai. Tana ganin Ashina ce ta nufi stairs ɗin da sauri tana tambayar ta me ya same ta. Kasa ba da amsa ta yi, amai ya ci ƙarfinta. Ganin yadda take aman kamar za ta amayar da hanjin cikinta ya sa Abba ya ƙarasa wajen shi ma. Momi ta ɗago ta tana mata sannu da damuwa a fuskarta. Wani aman ya kuma zuwa mata ta dinga yi ba ƙaƙƙautawa. Hankalin Momi ya tashi sosai. Abba ya ciro wayarsa ya shiga neman layin likitansa. Sai da Abba ya gama waya da likitan sannan yana kallon ta ya ce, "Sannu." Kai kawai ta gyaɗa masa don ko amsawa ba ta yi, aman ya sa ta yi laushi sosai. Ya juya yana kallon Momi ya ce, "Ki tafi da ita ɗaki, yanzu likita zai zo." Da taimakon Momi Ashina ta gyara jikinta a bathroom sannan ta dawo cikin ɗaki ta kwanta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Cikin minti 30 da 'yan mintuna likita ya iso gidan, har lokacin Ashina na bacci a ɗaki. Ashfa ta shigo ɗakin ta zauna a gefenta ta shiga ta da ita. Miƙewa zaune Ashina ta yi da ƙyar. Ashfa ta miƙa mata hijab ɗinta ta ce, "Ga likita ya zo." Abba ya ce, "Ki sauko ƙasa in In za ki iya. Ashina ta girgiza mata kai kawai don ba ta son magana. Ashfa ta ce, "To ki sa hijabi, bari likitan ya shigo." Da taimakon Ashifa, Ashina ta sa hijab ɗinta, sannan Ashifa ta fito don cewa likitan ya shigo. Da sallama likitan ya shigo ɗakin. Abba na biye da shi a baya. Ashina ta sauko da ƙafafuwanta ƙasa daga kan gadon. Likitan da ba zai wuce shekaru 38 ba ya ƙaraso yana kallon ta ya ce, "Sannu." Sunkuyar da kanta ta yi, likitan ya shiru yana kallon ta. Hakan ya sa ta ɗaga kai ta kalle shi. Abba dai na tsaye a kansu. "Ina ke miki ciwo?" Tambayar da likitan kenan ya mata. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ni ma ban sani ba." Likitan ya juya yana kallon Abba ya ce, "In ba ku waje ne?" Murmushi likitan ya tare da gyaɗa masa kai. Abba ya ce, "Okay." Sannan ya juya ya fita. Da mugun mamaki likitan ke kallon ta ya ce, "Amma an mayar da aurenku da mijinki ne? Ina nufin kuna tare da mijinki ne yanzu?" Girgiza masa kai ta yi. Ya ɗan zaro ido yana kallon ta, zai yi magana sosai kuma ya fasa, ya shiga fiddo da kayan aikinsa. First aid box ɗin da ya zo da shi ne don ya son ya tabbatar da abin da ya gani tukunna. Ita dai Ashina sai kallonsa take. Cikin mintuna da ba su wuce 5 ba, ya yi duk abin da ya kamata, sannan ya ce mata zai je lab ya dawo. Falo ya samu Abba yana cin fruit salad. Ya ƙaraso cikin falon ya ce, "Alhaji, bari in je in yi test na dawo. Yanzu na ɗibi jininta." Abba ya ce, "To, amma kada a ɗau lokaci doctor, saboda ina son na san abin da yake damunta don gaba ɗaya kwana biyu, sauran kwana 2 bikinta." Likitan ya ce, "Insha Allahu." Bayan minti 30 likitan ya dawo gidan. A balcony ya samu Abba yana waya. Abba ya katse wayar yana kallon likitan ya ce, "Me sakamakon ya ba da likita?" Likitan duk ya duburburce ya ce, "Bari dai ina zuwa Alhaji." Cikin gidan ya nufa, ya haura sama da sallamarsa ya shiga ɗakin ya same ta. Ta duƙunƙune a cikin bargo ta rufe har kanta. Su Ashifa da Salma duk suna ɗakin suna gwada ankon da aka fidda na bikin Ashina da za a yi jibi. An karɓo musu daga gun tela. Ashina na jin an shigo ɗakin ta buɗe kanta a hankali, ganin likitan ne ya sa ta miƙe zaune. Kallon sa Ashifa ya tsaya yi, sai kuma ya ce, "Za ku ɗan ba mu waje 'yan mata?" Duk suka fita daga ɗakin. Ya ƙaraso cikin ɗakin yana kallon Ashina, ya ja stool ɗin gaban madubi ya zauna. Har lokacin bai daina kallon ta ba ya ce, "Me yasa kika zaɓi lalata rayuwarki ki ba iyayenki kunya, Fatima?" Ashina ta ɗaga kai da mamakin jin furucinsa tana kallon shi. Ya girgiza kai ya ce, "Kin ce min ba a mayar da aurenku ba, na kuma ji dad ɗinki yana cewa jibi ne aurenki. Sai gashi sakamakon gwajin da na yi miki ya nuna kina ɗauke da cikin sati 2 da kwana 6. Ta yaya hakan ya faru?" Ashina da komai nata ya tsaya, ta ƙwalalo ido da mugun tsorace tana kallon shi. Lokaci ɗaya abin da ya faru tsakaninta da Khalil ya faɗo mata. A ruɗe ta ce, "Ni doctor?" Ya ajiye mata result ɗin test ɗin gabanta ya ce, "Eh, ki duba da kanki." Ashina ta ɗaura hannu a ka cikin tashin hankali ta ce, "Wayyo na shiga uku, na lalace, ciki kuma doctor?" Wani matsanancin kuka ta fashe da shi, ta sauko da sauri don kawai ji ta yi ƙarfi ya zo mata. Ta durƙushe a gabansa cikin kuka ta ce, "Don Allah don Annabi, don darajar iyayenka ka yi min rai, ka rufa min asiri doctor, ka taimaka min." Kuka sosai take yi a gigice. Likitan ya girgiza kai ya ce, "Ta yaya zan taimaka miki a nan Fatima? Yanzu dai waye ya yi miki cikin nan?" Ashina ta kuma fashewa da wani sabon kuka, ta ma rasa me za ta ce. Ce masa shikenan Khalil ya cuce ta, ya kai ta ya baro ta. Ita kam ta san ba ta da sa'a a rayuwa. Likitan sai kallon ta yake yi yana jiran amsa. Cikin kuka ta ce, "Doctor, mijina ne, ni ban taɓa kula kowa ba." Likitan ya ce, Wani mijin kuma? Kin kuma yin aure ne?" Rasa abin cewa Ashina ta, sai kuka take. Shi dai sai kallon ta yake. Can dai da ta gaji ta tsaida kukan ta ce, "Doctor, ka tausaya ma rayuwata, ka cire min cikin nan ka kashe. Ni gwanda a kashe ni ma wallahi, Abba zai kashe ni in ma ba a kashe ni ba. Ka taimaka min please." Likitan ya miƙe yana girgiza kai ya ce, "Gaskiya ni ba na haka. Yanzu dole in kai ma dad ɗinki result ɗin nan don abin da yake jira kenan. Ya ma kira ni kawai na ce bari in zo in daɗa tabbatarwa ne. Sai yanzu kuma in ce mai babu komai." Ashina ta fashe da kuka ta tsaya a gaban shi ta rikice ta ce, "Wayyo doctor, don Allah ka taimaka, kashe ni zai yi. Ka ce masa malaria ne please." Likitan yana ɗan murmushi ya ce, "Wannan ba zai yiwu ba. A bakin aiki na fa nake, kuma kuɗi zai biya ni, sai in yi masa ƙarya? To wai ma wa ma ya yi miki cikin nan, ki gaya mini mana." Cikin kuka Ashina ta ce, "Na ce maka mijina ne, wallahi bai sake ni ba, kawai shiryawa aka yi aka ce ya sake ni, saboda ba shi ya rubuta ba." Likitan ya shiru duk da ba yarda ya yi ba ya ce, "Me yasa za ki amince masa batun kin san da haka?"
Ashina ta durƙushe a ƙasa tana rusa kuka ta ce, "Takura min yayi." Likitan ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Amma kin san dole in kai result ɗin nan ko?" Shiru Ashina ta yi tana hawaye. Likitan ya ce, "Shikenan. Amma bari na gani ko da yadda zan iya yi wa mahaifinki bayani, don dole in kai masa sakamako ya gani." Kasa cewa komai Ashina ta yi, duk jikinta ya sanyi, ta ji kamar yau ce ranar mutuwarta. Likitan ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, zan yi ƙoƙarin ganin na nuna masa mijin naki bai sake ki ba yadda kika ce." Yana kaiwa nan ya juya ya fice daga ɗakin. Ashina ta miƙe da ƙyar tana hawaye, ta shiga tunanin abin yi, hankalinta a tashe. Ta san ko ruwan sanyi zai zama ba zai taɓa yi wa abbanta bayanin da zai fahimta ba. Likitan na shiga falon Abba ya same shi yana kallon news. Momi kuma na zuba masa abinci kan center table. Abba na kallon likitan ya ce, "Me sakamakon ya nuna, doctor? Har ka gama treating ɗin nata ne?" Likitan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Sorry to say Alhaji, sakamako ya nuna ‘yarka na ɗauke da juna biyu na sati 2 da kwana 6." Miƙewa Abba ya tsaye da sauri ya saki remote ɗin hannunsa ya zare gilas ɗin idonsa da ƙarfi ya ce, "Me ka ce?" Momi kam sakin ruwan gilas ɗin hannunta ya ba tare da ta sani ba. Likitan na gyaɗa kai ya ce, "Haka sakamakon gwajin ya nuna mana, Alhaji." Juyawa Abba yana ma Momi wani irin kallo, har lokacin mamaki a bayyane a fuskar shi. Kuka Momi ta saki tana kallon likitan ta ce, "Ciki fa ka ce, doctor?" Likitan ya mika masa takardar hannunsa sannan ya ƙara da cewa, "Amma ta nuna min aurensu da mijinta na nan, don haka kar ku yi saurin yanke hukunci. Bincike shine abin da." Wani kallon kawai Abban ke masa, bai bari ya kai aya ba ya ce, "Ka gama aikinka yallaɓai, zan turo direba da kuɗinka anjima. Na gode da taimakon da kai min." Ashina kam tun bayan fitar likitan take ta rusa kukan tashin hankali, ta rasa abin yi. Ta san yau ƙila sai dai wata ba ita ba, duk sai ta nemi zazzaɓi da kasalar da take ji ta rasa. Miƙewa ta yi zuciyarta na bugawa, ta ɗauki hijab ɗinta ta sa sannan ta ɗauki wayarta ta fice daga ɗakin. Su Ashifa da shigowarsu kenan suka shiga tambayar ta lafiya, amma ko ta kansu ba ta yi ba. Sakowa ƙasa ta yi ba tare da ta kalli kowa na falon ba ta nufi kicin da sauri. Daidai lokacin da Abba ke sallamar likitan kenan, fuskarsa na ɗaure jin maganganun da yake ƙoƙarin kawo masa. Juyawa Abba ya ganin ta ya daka mata wani mugun tsawa ya ce, "Ina zaki?" Ashina bata ko kalli inda yake ba ta shige kicin a guje ta buɗe ƙofar da zai sada ta da gadin ta fice. Abba na ganin haka ya bi ta gaban gidan da sauri shi ma, likitan ya bi bayansa. Momi kam zubewa a kan kujera tai tana kuka sosai. Su Ashifa suka sauko suna tambayar ta lafiya amma ba bakin magana. Tunda Ashina take bata taɓa irin gudun da ta yi ba ranar, don ko kankace meye kwabo har ta isa gate. Daidai sanda Abba ya fito cikin tsawa yake ce ma mai gadin sa ya rufe masa gate kar ya bari ta fita. Kuka Ashina ta saki ganin mai gadin ya kulle gate ɗin, ga Abba na tahowa. Ta durƙushe a gabansa tana rusa kuka hankalinta a tashe tana cewa, "Don Allah don Annabi ka yi min rai, ka buɗe min, kashe ni zai yi wallahi." Tahowa kawai Abba yake, fuskar nan tashi babu alamar rahama, idon nan nasa ya kaɗa. Hakan ya kuma tada hankalin Ashina. Ta shiga ƙwala ihu tun kan Abba ya ƙaraso. Mai gadi ya shiga bashi haƙuri duk da bai san me ke faruwa ba, amma ko kaɗan Abba bai ma san yana yi ba. Likitan ya sha gabansa da sauri ya ce, "Haba Alhaji, kar ka ce za ka taɓa ta don Allah. Ka kula da halin da take ciki. Za ka iya jawo mata wani ciwon daban. Ka kwantar da hankalinka ka saurari bayanin ta tukun." Abba ya tura likitan daga gabansa cikin tsawa ce, "Gwara in kashe ta kawai yau in huta." Ashina na jin haka ta shiga gudu tana zaga gidan tana roƙon abbanta da cikin kuka. Tana ganin mominta ta fito ta nufe ta da gudu ta tsaya a bayanta tana cewa ta taimaka mata. Ashifa da tuntuni ta fara kukan ta nufi abbansu ta durƙushe gabansa cikin kuka ta ce, "Don Allah abbanmu, ka yi haƙuri." Cikin kuka momi take cewa, "Wallahi Adam kar ka kuskura ka taɓa min ‘yata, da ka taɓa ta gwara ka kore mu gaba ɗaya daga gidan yau." Abba ya tsaya yana kallon ta can ya ce, "Haka kika ce ko?" Kai tsaye momi ta ce, "Eh, haka na ce." Abba ya ce, "To shi kenan, ba zan ma Fatima baki ba, amma daga yau na cire ta daga cikin ‘ya'yana, wato na yafe ta, kar ta ƙara tunanin tana da uba a duniyan nan, ba ita ba cikin gidan nan. Sannan idan ta kuskura ta sa ƙafata cikin gidan mahaifiyata ban yafe mata ba, ta tafi duk inda take ganin za ta tafi. Ban haifi ‘yar da za ta ja min irin wannan abun kunya a duniya ba." Cikin tsawa Abba ya ce, "Ta zo ta fice min daga gida."
Momi ta ce, "In har Fatima ta bar gidan nan, to ni ma na bar gidan nan kenan." Abba ya ɗaga kafaɗa ya ce, "To shikenan, ki tafi, amma a bakin aurenki." Abba na kaiwa nan ya nufi cikin gidan da sauri. Ashina ta kuma fashewa da wani matsiyacin kuka tana kallon mominta ta ce, "A'a momi, ki yi haƙuri, kar ki ce haka. Amma ki yafe ni don Allah, na san tun tasowata na kasance wacce ba ta jin maganar ku. Amma momi, ban taɓa bin maza ba duk rashin jina, ki yarda da ni momi, mijina kuma bai sake ni ba. Tun daga ranar da na ga takardar nan na san ba shi ne ya rubuta ba, don ma ba shi da lafiya a ranar da na ga takardar, sannan ya sha gaya min ba zai taɓa saki na ba ko da na buƙaci hakan tun a farkon aurenmu. Lokacin ma ba daɗin zaman gidan nake ba, amma da yake na daɗe ina son ya sake ni, shi ya sa na ɗauka takardar nan kawai na ɗau takardar na dawo, ba wai da son raina ba na hakan ba. Na san komin daren daɗewa gaskiya za ta bayyana, kuma Abbana zai yafe min." Ashina ta yi shiru tana kallon mominta da ke hawaye har lokacin, can ta juya ita ma tana hawayen ta ce, "Ki daina kuka momi, za mu dinga waya, amma ki taimaka min ki ba Abbana haƙuri." Ashina na kaiwa nan ta soma tafiya ta nufi gate. Ashba ta bi ta da sauri tana kuka ta ce, "Ina za ki, sista?" Ashina ta share hawayenta ta ce, "Gidan mijina zan koma." Tana faɗin haka ta bar gun da sauri ta buɗe gate ta fice daga gidan. To.